Da ita kenan fitar taku? Da fitar taku take ne? Ai ya kamata kuna yi. Yawa, to ai haka ya saboda hasken kun san. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci da Juma na Abu Ayyub Al-Ansari, wanda yake a nan 'Yan Katako, Rijiyar Lemo da Alakar. Kuma muna nan a cikin Suratul Alfurqan. Mun kwana aya ta 55, ko da mun fita mu faɗi nawa ga wata, 26 ko ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda take daidai da 26 ga watan uku, miladiya 2025. Mun kwana kan aya ta 55, inda Allah yake cewa ya abuduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira. Wato su wayannan kafirai suna bauta wani Allah wanda yake wato ba zai amfani da su da komai ba in sun bauta masa ɗin, sa'annan ba zai cutar da su da komai ba in sun ƙi bauta masa. Kuma dukkanin wani abu da ake bauta ba Allah ba, haka ƙa'idar take, ko da mutum ne, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne mursali, ba su da wani tasiri a hannunsu. Kome yana koma ne da izinin Allah. To balle gumaka wanda aka sassaƙa su, kuma wasu da ƙasa aka yi su, wasu da itace da sauransu. Amma duk da haka Allah ce wa kana kafiru ala rabbihi wato zahira. Shi wato kafiri ya kasance mai taimaka shaidan ne wato a wajen bidircewa Allah subhanahu ta'ala da kin yi masa biyayya. Dan adam ɗin nan da shi ba komai ba ne, wanda yake asalin ruwa ne, kuma Qur'ani ya bayyana a gurare daban-daban na rauninsa. Wa khuliqal insanu da'ifa. Ya zama daga ruwa, dan mun karanta cewar wato wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal unsa min nutfatin idza tumna. Asalin ruwa shi ma azamani shi ma ruwa ne. Wanda yake asalin ka ruwa ne ba komai ba ne, yakhruju min sulbati ra'ib in ma in dafiq. To bai kamata kai dagawa ba, bai kamata ka nuna isa ba. Wayannan ayoyi ko dalilai da aka ambata wajen guda biyar su kaɗai sun isa izina idan wato bawa zai izina ɗin. Amma saboda ƙaddara ta riga fata, wanda yake ya halaka Allah ya riga ya halaka, ya kaddara masa halaka sai ya halaka. Amma dai hujja ta riga ta bayyana, ya halika man halaka an bayyanatin wa ya hayya man hayya bayyana. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana muwafaka da kuma wato jin abin da yake shine dai. Aya ta gaba, summa salla ta'ala Nabiyahu sallallahu alaihi wasallam amma yulaqi min aza qaumihim. Sa'annan sai a nan sai Allah ya yi tasliya, sallah kenan bisin, shine azan zuci, ban haƙuri ko rarrashi, duka dai Hausan ta fitar, na fata an gane. Yayi wa manzo sallama ban haƙuri ko rarrashi, yake cewa da shi: wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا، أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Na'am. Allah ya ce: wa ma arsalnaka, hakika mu aiko ka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa bashiran, face mai yin bushara, bil jannati, aljanna, sai wanda ya bi Allah, yayi abin da Allah ya ce, ya gaskata manzanni, zai shiga aljanna. Wa nadiran, ko mai gargaɗi, mukhawifan, mai gargaɗi mai nar, daga wuta, cewa wannan fa ya saba, ya butulce, ya shirka, bai yi tauhidi ba, ya sunna bai bid'a, ya bid'a bai sunna ba, to kuma akwai wata jahannama, Allah ya kiyashe mu. Kullum idan aka ce in ga ce bishara, wato lil khairil mutawaqqi, wato wani alkhairi da ake sa ran zai faru. Sai ce ina ma albishir, ya ce albishirin ka, sai ce goro fari ko ja, kaza kaza, sai ce to akwai kaza, akwai kaza. Duk da ka ji bishara, to sa rai ake wani alheri zai faru. Shi sa manzanni suna bishara na cewa to wanda ya bi tsarin Allah, bai ba wanda Allah ya ce, to zai samu alkhairi, shine aljanna, zai samu kyakkyawar makoma a lahira. Haka da kuma gargaɗi, shi kuma da sharrin mutawaqqi, yana zuwa ne ga sharrin da ake sa ran aukuwarsa, shi ake gargaɗi, in kai kaza, kai kaza fa, a kaza zai faru. Shi sa Laraba suke da annazirul uryan, annazirul uryan, wato mai gargaɗi tsirara. Yadda suke yi shi annazirul uryan shi ne idan mutum ya fita jeji bayan gari, to yana can sai ya gano mahara, ya gano ƙoran mahara sun to za su kawo hari. Wannan da haka ake, tunda ba abin nan, mutum na jeji sai gano mahara sun to sun haro gari za su kawo yaƙi. To abin da mutum zai yi shine daga sannan ya gano wannan wato a mahara, to sai ya cire kayansa gaba ɗaya tsirara, ya garƙaƙo ko ya dirkako a guje, ya shigo gari da ta ta kanku, ga mahara nan. To duk wanda ya ga wannan ya san magana ta gaske ce, sai ya ta kansa. Shine ake cewa annazirul uryan, mai gargaɗi tsira. Saboda haka magana ce tantagarya. Eh, saboda haka da ka ga wannan, to ka san kuma halaka sai a wato sai da hali yake nan, mahara sun zo, ana cin sa nazir uryan. Annabi sallama ya taɓa irin wannan, ya ba su labari ce: kun san annazir uryan? Suka ce masa eh. Ce to kun san abin da yake faɗa Gaskiya ne kuna gaskata? Ce to ni ne ana nazir, ni ne mai gargaɗin, saboda haka na zo muku sako daga Allah. To duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna, kuma yasa zai shiga wuta. Wani abu da ke faɗa muku daidai yake da wannan mai gargaɗin da kuke gaskatawa, wani gan shi da wannan siffar, to ni ne shi, ni ne annazir uriyan, ni ne mai magana tantagarya. In ma akwai fifiko tsakanin, to ni na fi shi ma, tunda ni wahayi ne Allah ya mini, kuma Allah ne turo ni haƙƙan ya zo sai kuma da wannan sako. Shi a iya samun saɓani, wataƙila ya gano, wataƙila ko matafiya ne ma ko ayari ya gano ƙursu ba mayaƙan ba ne, a iya samun saɓani, amma ni na babu saɓani. Saboda haka kenan bishara dai ana yin ta ne ga wani alkhairi ake sa zai samu, to kai bishara ne ga samu alkhairi ko mai gargaɗi cewar wanda bai ba kuma wani abu zai biyo baya. Sannan kulka ce da su ma as'alukum alaihi min ajr, ni wannan sako da nake sar muku da shi ban tambaye ku ku bani lada ba ko kaka yake. Shi ce min ajr, ko kaka yake, domin wannan min ba za'ida ba ce, a ko kaka nake ban nema wajen ku ba. Illa man sha'a, sai wanda ya so an yattafi zai riƙa ila rabbi zuwa ga ubangijin sabilan tafarki, ai dariqan ya samu tafarki bi infaqi malihi fi mardati ta'ala, shine ciyar da dukiyarsa wajen neman yadda Allah, ba an ba wajen ne bani ba, a ya ciyar da dukiyarsa wajen taimakon addini raunana dai na neman Allah da shi, wannan yayi wannan to shikenan. Fala amna'uhu min zalika, ba zan hana shi yin haka ba, amma ni ce ku bani wani abu, a in ajri illa ala Allah, lada na a wajen Allah yake, shi aiko ne, saboda haka shi zai bani lada. Sai ce masa wa tawakkal, kuma ka dogara alal hayy allazi la yamut, a bisa rayayye wannan da yake baya mutuwa. Wasabbi, kuma ka ci gaba da tasbihi mutalabbisan bihamdihi, da gode masa. Ay kul, ka ce subhanallah alhamdulillah, aw nazihu amma la yaliqu bihi hala kaunika mutalabbisan bi shukrihi wa sana'ihi ta'ala ma an'ama bihi alayka, ma an'ama bihi alayka. Cewar wannan da aka ce wa tawakkal alal hayy, kayi dogaro ga raye allazi la yamutu, wannan da baya mutuwa. Wa sabbi, kuma kayi tasbihi bihamdi, da tare da gode masa, shine wato kace subhanallahi walhamdulillahi wa kafa bihi, ya isa ga Allah bi zunubi ibadihi, ga zo bayansa kabir ya zo mai ba labari. Abinda wannan aya take nufi a dunkule, cewar duk wanda zaka dogara da shi in ba Allah ba ne yana da rauni, in ba Allah ba ne yana da rauni. Idan ka ce ai mu sai wani a garin nan, in ba wani shi ke ba, to sai a waye gari wani ya mutu, ya zaka kuma ka koma dokin. Saboda haka Allah shine in ka dogara shine alhayyul qayyum, to ya isa maka komai. Amma duk wanda ba Allah ba ka dogara da shi, to ka dogara da wato ka kama kafar wala, ka doka jingina a katangar yashi da iska ko razo ko sai ture ka da ita da kai katangar gaba ɗaya. Saboda haka kenan ana nuna mana wato komawa ga Allah shine dahir, kuma bin saƙon da manzo ya zo da shi shine daidai, kuma ka ci gaba da tasbihi shine kana gode wa Ubangijinka, kana tsarkake shi gabanin abin da yake bai dace da shi ba, domin Allah ya isu ya yakfika ta'ala bihi ma taka, domin Allah ya isa ya kare shi, zai kare ka an azal ibadaka ga cutar da baya za su yi maka. Wa huwa alimun, Allah shine masani bima yahmiluhum min zalika, da abin da ya ɗauke su akan hada al-tikabil zunubi, a bisa aikata zunubai. Kaman kana Allah kafihi, wannan ya zama cewa Allah shine mai kare shi, Allah shine mai kula da shi, Allah shine wato mai tsara al'amarinsa, to fala ya durhu shay'un, ba abin da cutar da shi, ba abin da zai cutar da shi. Domin a in an ce alhayyu allazi la yamut, rayayye wanda yake baya mutuwa, ita mutuwa sufa ce ta gajiyawa, sufa ce ta gajiyawa. Duk yadda abu yake da isa da an ce ya mutu ya magana ta riga ta kare, shi kansa ba zai iya kansa wani abu ba balle ya wani. Amma Allah shine alhayyu alqayyum allazi la yamutu, ba zai mutu ba, amma komai ka gani a bayan kasa nan zai kare. Kullu man alaiha fan, da abin da ke bayan kasa zai zama ya kare. Me yasa shi Allah yake wanzance? Allazi khalaqa samawati, huwa allazi khalaqa samawati, domin shine wannan da ya halicci sammai wal arda da ƙasa, Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin wato raneku guda shida, min ayyamin duniya, wannan ranaku na duniya kenan. Sun mastawa ala sanai da yata kan alashi. Ar-rahman shine Ubangiji mai rahama. Fas'al bihi kabira, kayi tambaya, wato shi zai baka labari ga sha'anin bayansa. Shi Allah shine masanin gaibi da fake. Wannan aya take cewa Allah shine ya halitti as-samawati, sammai, wal arda, da ƙasa, da abin da ke tsakaninsu a cikin yaya cikin kwana 6. Yace ai min qadar, wato a cikin gwargwadon kwana 6 na ranakun duniya. Li'annahu, domin shi, lam yakun thamma shamsun, a lokacin ba rana balle ka ce. Saboda haka a kwatan sai ya ce ma a kwatankwacin kwanakin duniya 6, ka kaddara kwanakin duniya 6 a kwatankwacin su ne. Amma a can da aka yi abin babu rana balle a ce ma, balle a yi maganar ranaku. An faɗa ma haka ne don ka kwatanta yanayin da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Walau sha'a, da Allah ya so, laka laqahunna fi lamhatin, da ya halicce su a kiftawar ido. Kuma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah in ya nufin wani abu sai ce kun fayakun, sai abu ya kasance. Amma to me yasa ya halicci sammai da ƙasa ko da ƙasai? Domin ce wa min al-ardi mislahunna a wani gurin. Me yasa ya halicce sun ɗan kwanaki 6? Sai ya ce li ta'alimi khalqihi at-tasabbuta, dan ya koya wa halittarsa wato tsari da yin abu daki-daki kuma a sannu. Ba dan wai ba zai iya gaba ɗaya lokaci ɗaya ba ne, a'a, tunda kai halitta ne kuma kai ne halifan Allah bayan ƙasa, to za a koya ma tsari. Duk abin da aka yi sai ka yi tarkibi. Za ka da gina gida, ginin masallacin nan sai an tanadi fili, sai an yi filan, sai an yi foundation, a yi DBC, a sa wannan, a sa wannan, a hankali a hankali sai ga ya cika. Kai ba Allah ba ne za ka ce kun fa yakunu, amma shi Allah ba buƙatar wannan. Amma dan rayuwarka ta zama tana da tsari, ka bi abu daki daki, to sai ga cewa shi za a koya ma wannan. Allah ya kada ya nuna mata in kai ma in ka bi tsari a rayuwarka, to za ka samu tabbaci, za ka yi nasara. Ko yanzu idan ka kalla duk abin da kai shi da tsari, ka bi shi yadda ya kamata, kai masa kyawun filan, to za ga nasarar ka wajen tabbatar abin ba dai take da wanda yake ta ci barkatai ba. Ya shi ba tsari, ya shi kawai ba wato ba kai ba gindi kamar da ake faɗa. To wannan shine hikimar Allah ya halicci samai da ƙasa a cikin gwargwaron kwana 6. An ba wai dan ba zai iya a cikin kiftawar ido ba, a kai dan a koya ma tsari. Sai ake cewa a ta'anni min Rahman, bin abu a tsari a sannu a sannu wanda ga Allah ne. Al'ajala, gaggawa, min shaytan, daga shaytan ne. Duk abin da kai gawa sai ka ce ka ga da abu kaza ya faru. To bayan yayi wannan, sun mastawa al'arshi, sa ne daidaita akan al'arshi. Ai istawa alai bi nafsi haqiqatan, Ubangiji ya daidaita akan arshi haqiqatan, istiwa an yaliqu bi, daidaituwa da ta dace da shi ta'ala. Wala na'lamu kayfiyatu, amma ba san ya daidaito ba, amma ya ba mu labari ya ce ya daidaita akan arshi, ya daidaita, ya daidaita wannan ko ba ce mu tambaya ba. Duk wani abu da yake da sifa na Allah, ko da suna ya yi kama da namu, to kada mu ɗauka irin namu ne. An ce Allah yana da hannu, kada ka ɗauka irin hannunka ne. An ce yana da fuska, kada ce ka ce yana da fuska irin ta, ka ce a'a, laysa kamithlihi shay'un wa samiul. Allah ba wani abu da ya kama da shi. An gane ko? An ce Allah yana ji yana gani, to ba irin jinka da ganin ka ba ne. Ina ne asma wa ba irin naka da ba irin jinka da ganin ka ba ne. An kada Allah ya ce inna khalaqal insana min nutfatin faja'alnahu sami'an basira. Kuma shi ma Allah ya ce sami'an basira. To ai sami'an basiran na mutum ba sami'an basiran inna Allah ba ne ko kaɗan. Ba haka yake ba, ba haka ba ne. Saboda ka suna ne ya zo ɗaya amma siffa ta bambanta. An gane ko? Suna karantar da mu cikin magana zai ga wani ya so kama da nasu, kama da sarki ya gare ta, ya sha kyabba ya sha dabba amma hali ya sha bambam ko? To haka za haka abin yake. Saboda haka to ko da ka ji an mace wani abu na Allah, An ambata an ce hannu ko an ce fuska, to a kada ka ɗauka ido har irin hannu na ko fuska, ba haka ba ne. Sunan da ya zo da masu ba ɗaya bace. Isa ta laysa ka muslimin shay'un, ba wani abu da ya kama da Allah, wa huwa samiul basir, shi mai ji ne mai gani. Sa'annan kuma yana cewa game da sha'anin Ubangiji, kullu ma khatara bi balika, duk abin da ya faru a tunaninka ka ce Allah ya yi kama da kaza ko ya kama da kaza, to fallahu fi khilafi zalika, Allah sabanin wannan ne. Domin duk abin zaka tuna halitta ne, halitta ne na Allah, domin ita ƙwaƙwalwa ba ta iya tuna abin da babu shi, sai abin da ta san shi ko ta taɓa ganin mai kama da shi ta yi gini a kansa. To tunda shi Allah baka taɓa ganin sa ba, ba a ganin sa a nan duniya, sai a lahira za a gan shi. Saboda haka duk abin zaka tuna ba zai kama da shi ba, dan kana kwatance ne da abin, ana kwatanta da, kana kwatanta abin da ka sani da abin da ka sani ba. Shi yasa ce kullu ma khatar zalika, duk abin da ya faɗo kwakwalwarka ka tuna Allah ko ya kama, a'a, wallahu fi khilafi zalika, Allah sabanin wannan ne. Isa ce ya yi ta kan al'arshi, amma daidaituwar ta ce da shi ba san inda ya take ba. Sai ce ar-rahman, shine ar-rahman, a liyadulla ala annahu istawa ala al-arshi lirahmati li khalqi, ya yi ta kan arshi ne saboda wato rahama ga halittarsa, la lil niqmati lahum, amma ba dan ya musu azaba ba. A wani gurin Allah yana cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa al arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubu hasisan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu tabarakallahu rabbul alamin. Cewar ashe wato wa'annan halittu duka Allah ya hore don fita amfanin su. Ashe da Allah ya ta kan ashe ba ya ta dai cutar da ku ba, a'a, ya ta ne dan mun rahama a gare ku. Ya yi sama, ya yi ƙasa, ya saukar da ruwa, fitar shuka, duka wannan ya hore ce musakkaratin, ya hore su ne bi amri da umarninsa, ku ci amfanin su. Shi ce su da aka ce ala, ku saurara, lahul khalqu, halitta ta su ce, wal amru, al'amari ma nasa ne. Sai ce tabarakallahu rabbul alamin, wato Ubangiji, wato ubangijin talikai, wato ya tsarkaka, ya ɗaukaka, ya burin ƙasa mulkin sa, ya yi albarka. Shine wa ar-rahman. Sai ce fas'al, kayi tambaya, ayyuhan nabi, ya kai wani annabihi, wato birrahman din ka tambayi, ka yi tambaya game da ar-rahman ɗin nan kabiran, shine wato zai baka labari. Fas'al anhu, ka tambaya game da shi ta'ala, wa amma zakara min milkaki, da kuma abin da ya ambata na halitta, wal istiwa da daito, aliman yakubirka, wato ka tambayi masani zai baka labari. Abin da ake nufi a nan cewa Annabi sallama ai ya sani, ya san sifofin Allah, ya san Allah shine ka, saboda haka ba buƙatar wannan. Amma sai aka ce kai da baka sani ba, ka tambayi masani wanda ya san waye Allah, ya san kaza, to zai baka labarin cewa Allah ga yadda yake, ga yadda yake. Yakubirka bi haqiqati wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala shine in an danga cewa annabi zai tambaya, to Allah zai baka labarin waye shi. Idan kuma ka ce a ai annabi sallama ya riga ya san Allah, to sai ka tambayi masana, domin wato su ne suka san Allah. Inna ma Allah min ibadil ulama, domin malamai su ne suka san Allah, suke jin tsoron sa. To ka tambayi za su maka bani wa yake ganin Allah. Ko kuma aka tambayi rajulan arifan yukbiruka bihi wa bi rahmatihi, wato zai baka labarin waye Allah kuma menene rahama ta Allah subhanahu wataala. Sa'annan su talikai, ko kuma wannan aya da muka karanta cewar Allah ya yi halitta, kuma karanta wannan aya cewar Allah shine yake da halitta, ya hora halitta ga bayi, kuma shine halitta su ce, umarni nasa ne, tabarakallahu rabbul alamin. To ya zo a hadisi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qada Allahu al-khalqa kataba fi kitabihi fa huwa indahu fawqa al-arsh inna rahmati galabat ghadabi. Ai a baya mun ce Allah ya daidaita kan al'arshi dan rahama ga bayinsa ba dan nikima ba. Shine ka waccan ayar a matsayin hujja, kuma ka wannan hadisi cewa lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa ya gama halitta gaba ɗaya, to Kataba fi kitabihi, sai ya rubuta a cikin littafinsa wanda yake wajensa akan al'arshi. Kaga ya ce indahu fawqa al'arshi. Dan wani hadisi da alaka da istawa al'arshi kenan. Yace inna rahmati, haqiqa jin kaira to sai na galabat gababi, tarin jayi fushina. Wato rahamar Allah, wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamar ta kewaye komai. Idan Allah yana fushi, ka ce Allah yana fushi, za ce kai ma kana fushi, ba ya fushi ka ba irin fushin Allah ba ne, daban-daban ne, suna ne kawai haɗa su, amma siffa ta bambanta. An gane ko? Wancan lafazi a na wa ta Bukhari yana da wani lafazin ma, lamma khalaqa Allahu al-khalqa kataba fi kitabihi huwa yaktubu ala nafsi. Wato Ubangiji da ya gama halitta ya rubuta a littafinsa, kuma ya rubuta wa kan kansa, wa huwa wada'un indahu ala arshi, shi kuma yana nan a wajensa akan al'arshi. Wancan ya ce fawqa al'arshi, wancan ya ce fawqa al'arshi. Gwamnati ba ke wancan fawqa al'arshi kuma al'arshi. Me aka rubuta? Inna rahmati taglubu ghadabi. Wancan kuma inna rahmati galabat ghadabi. Wancan kuma inna rahmati taglubu ghadabi, haƙiƙa rahamata tana rinjayar fushina. Wannan ya fi ilmina ne, domin wannan nuna wato ci gaba kenan, har yanzu jiya yau har yanzu har gobe, wato rahamar Allah wato tana rinjayar fushinsa kenan. Allah ar-Rahman ne, domin ar-Rahman shine mai rahama nake a gaban miya gaba ɗaya, wanda yake baro da fazi zai iya samun wannan rahama din, wato za ta iya amfanarsa. Allah ya ce wai za lahum, idan aka ce da kafirai usjudu lirrahman, ba ta an ce ar-rahman ba, tambaya baka labarinsa ba, shine dai ta izini ta akan alashi. To idan wannan ubangijin ar-rahman da rahmar ta yalwaci komai, idan ya taka akan alashi ne ta tace shi, kuma aka ce ka yi tambaya za a ma bayanin ya yi shi. To idan an ce musu su kafire ku yi sujjada, ku yi bauta, ku yi tawazu ga wannan da ya tafi akan alashi, da ya wato kuma wannan da ya halitta sammai da ƙasa, kuma ko ɗin nan bayansa ne, kuma ya yi wannan dan rahama a gare ku, to ku bauta masa. Qalu, sai ka sun ce wa man Rahman, to waye kuma ar-rahman? Ai shay'un, me shi? Wa ma tasarruhu, wa ya surarsa take? Ahuwa min zahabin aw min fiddatin, ko shi zabi daga dinar aka yi ko daga azurfa? Li'annahum la yusawwiruna sujuda lahu illa fi surati asnam, dan su ba sa ganin su yi sujjada ga Allah sai an musu bayani yayi kama da gumakansu, an suranta yi sura suke gumakansu. Aka ce a'a, ba haka ba ne. Da aka ce wai ar-rahman kuma anasjudu lima ta'muruna, yanzu za mu yi sujjada wato ga wanda kake umartar mu, kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma anasjudu lima ya'muruna, a wata kira kenan, za mu yi sujjada ga wanda nake umartar mu, shine wa? Shine da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala na'rifu alhamu, ba san shi ba, mu ba san wani arrahman ba. Ai la nasudu, ba za mu yi sujjada ba, tunda ne mu san shi ba. Sun mu abin da muka sani shine me? Rahmanul yamama, shi muka sani, a mu san wani arrahman da ka zo da shi ba. Wannan yin sujjada ga arrahman din da kuma wannan tambaya ta yin kayan da suka yi, wa zadahum nufura, sai wannan magana tasu ta ƙara musu me? Wato nisanta ga barin imani, nisanta ga barin imani. Nan wajen sujjada ne idan an zo an ta Qur'ani wannan, saboda sun ce me ar-rahman, mu san shi ba. Saboda haka shi ya sanya wato a li'annahu la ahada minan nasi ala billahi min nabi sallallahu alaihi, domin ba wanda ya san waye Allah fiye da manzon sallama. Saboda aka ce to shi ne zai baka labari, faɗa maka waye shi Allah. Kuma banda wannan, ai Allah ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala fir'aunu inni la azuka ya Musa masura. Cewar wato ai Allah ya ba Annabi Musa ayoyi guda 9, ce ka tambayi banu Isra'ila da Annabi Musa ya zo musu ya aka yi.
Ai Fir'aun cewa kai ina kyauta zaton ina tabbacin kai Musa wato an maka wato a dabo ne, an maka sihiri ne. A wani gurin Allah ya cewa fas'al bani Isra'ila. A wani gurin ya cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika. In kana ganin wannan kana kokonto abin da kuka maka, to ka tambaye wanda ce wato wani shekarar tafi kafin kai. Da kad ja'aka al-haqqu min rabbika, hakika gaskiya ta zo daga Ubangijinka, wala takuna min mumtarin, kada ka zo cewa su kokonto. Wannan yana cewa wannan arrahman har gaskiya ne, tabbas ne, amma su suna kokonto, suna cewa ba za su mota masa, ban san shi ba, domin su wasu wannan arrahman ba. Shi ya sanya da aka zo rubuta sulhun Hudaybiya, ai yana sama cewa ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, haza ma salah Muhammad rasulullah Quraish. Sai a dakata, muna da gyara, mu san wannan ar-rahmanir rahim ba, mu dai mun san Allahumma, mun san Allahu, to da ka share abu da bismika Allahumma, mu Allahumma muka sani, mun san wannan ar-rahmanu ba. Dan sallama ya ce to a share, aka share, aka rubuta wato bismillahumma, to yayi daidai. To haza ma salaha bihi Muhammad rasulullahi Quraish, suka ce a ina rasulullahi kuma mu ba san rasulullahi, da ma kai ada mu jaye da kai ba, da mun suka rasulullahi ai ba jayayya da kai, da mu jayayya ba, mu mun san kamar abin da muka sani Muhammad ibn Abdullah mu shi muka sani, sai a gyara. Annabi sallallahu alaihi ya ce sai na share, ita shi ba zai share rasulullahi ba, ita ka ce shi bai share ba. Sai ce to ba ni gurin, nuna mun gurin in share, sai ma kuma wani irin wannan za ta same ka. Yace to sabbi Musa, ya ce masa irin wannan zai same ka. To ranar sarma haka bai taɓa rubutu ba sai wannan a rayuwarsa, isha rasula dan ai sulhu a zauna lafiya, sulhu tsakanin da kafirai a zauna lafiya, ba yaƙi, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Yasa ya sha rasula Aksa bin Abdullahi, ya ce ai Allah ya sani rasulullahi ne, a share. Rubutu daban, itikadi daban, an gane ko? Yace Allah ya sani rasulullahi ne, saboda haka a share a rubuta abin da suke so. To wani abu da sai na Ali bin Abi Talib yayi, wato ana ihtijaji idan ana tattaunawa da abokan tattaunawa, yan Shi'a misali, suna cewa ai sai na Umar bai yi ladabi ba, dan su sama ya ce a kawo takarda ya rubutu, ya hana, ya ce ba za a rubuta. Don yi wani ai shi ma sai na Ali ya ko ya ce sha rubutu, shi ma ya ƙi, ba ya kan ba ya ɗaya da ɗaya ba. In har wannan laifin to shi ma wancan kuma wancan shi ya fara yi. In dai laifi ne a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kaza, a ce ba za a yi ba, to sai na Ali ma yayi, ya ce share, ya ce ba zai share ba, ko ba ya haka ba? To me yasa aka tsani Sayyidina Umar ba tsani Sayyidina Ali ba? Kun ga ashe abin kiyayya ce, ba san gaskiya ba ne. In dai magana samun umarnin annabi ne, ai sun yi tarayya a nan. Ko na annabi ya ce ai, ya ce ba zai ba, saboda maslahar da ya kalla. A shi sai na ya kalli maslaha ce shi da girma ya sha rasula, kuma shi wancan ba da maslaha ya kalla. Shi ko annabi sallallahu saboda ya shiga an riga yana cikin wani yanayi na rashin lafiya, shi ma maslaha ya kalla. Yace hasbuna kitabullah, ya ce littafin Allah ya ishe mu. Wannan sallama bai matsa an kawo ba, amma wannan ya matsa an share. Kun ga ashe kenan wato saban na wannan yafi, domin wancan da bai ba annabi sallallahu bai matsa ya ce sai an kawo ba, ya da ya ce ya kirin an ƙyale shi, amma wannan da ya ce ya kirin ba ƙyale shi ba, sai da aka aiwatar. In girma in auna laifin za a yi misali, ai na wannan yafi, tunda wannan aiwatar, wancan kuma ba aiwatar ba. Saboda haka to suna ka irin wannan shubu, saboda haka sai kai ba ka musu shubuha irin wannan, kaga sai a yi kankan kenken ko. Sannan shi ma ya ce kai ma irin wannan same ka, kuma ta same shi lokacin da suka zo ana matsala ta shi da Muawiya bin Abi Sufyan, matsalar rikima tsakanin akan halifanci, ai an zo za a rubuta sulhu, aka ce haza ma salah bi amirul Ali bin Abi Ali amirul mu'minin, suka ce a mai da wannan ba, inda mun sami mu da mu girgima da kai ba, sai a sare. Ya rubuta Ali bin Abi Talib, babu amirul mu'minin a ciki. Kun ga shi ma ta same shi kenan ko? Eh, ta ce da mun san kai rasul ai da mu da ai da shi ke da mu ce da mu rigima da kai ba, a mun san Muhammad bin Abdullahi shi za a rubuta. Shi ma na ka ce abin suka ce a ba mu yadda ba, inda mun yadda kai mun da mu rigima da kai ba, A share a rubuta Ibn Abi Talib. To ita rayuwa haka take tafiya bayan Allah. Karatu shi ke sa a gano abubuwa dalla dalla, filla filla. An gane ko? Saboda haka sai ga mutum wato idan sai rufe da kiyayya, sai ga yana yin abin da yake bai kamata ma, wato yaro ƙarami ma ba zai yi shi ba. Yaro ƙarami ba zai yi shi ba. A gani? Eh, kamar da na ga ana zina ba wani bawan Allah bayani cewar ya ce wai salatu Ibrahimiya wai wani sarki ne ya sa aka ƙara albari ma a jiki, Abu Zarr. Alhalin yiwuwar sarkin yana nufin Mu'awiya, ya ce bayan sai bayan babu salatu Ibrahima, sai bayan sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, sai sana aka ago shi aka ƙara a ciki. Kuma wai Ibn Mas'ud ko Abu Zar shine ya kawo wannan abin din. To sai gashi a tarihi shi wannan da ya ce ya da shi ne ya kagi salatin ya rasu ne a lokacin Usmanu, shi kuma ya ce an yi abin lokacin Muawiya kawai dan ya cuta, dan ya zagi Muawiya. Sahabin da ya lankana abin ya rasu lokacin Usman, sai na Usman bin Affan, amma ya ce an yi abin ne a lokacin Muawiya dan dai ya ci mutuncin sai na Muawiya. To irin wannan shi za a yi karatu. Sirar nan da ake tana wasu zama tana da muhimmanci. Yanzu nan sai a zo a yi ma dabo dabo a kama ƙarya. Kamar a nan garin ne wani yake cewa ai Ibn Abdulwahabu shi ya koya Ibn Taymiyya wannan mummuna aqida ta wahabiyanci. Kaji jahili. Ibn Abdulwahabu shi ya koya Ibn Taymiyya wahabiyanci. Da alawa Ibn Taymiyya shi rasu. Waya gaba da wani. Ibn Abdul Wahab ke dan hijira, lokacin hijira ta wajen 16 ko lokacin kada wajen tsakanin wajen shekara 100 ko 600 ne. Amma saboda rashin karanta tarihi, so dole sai an soki sunna, sai an soki abin nan. To in ma za ka yi sukar akar makallawa, ka faɗi gaskiya, ka yi karatu, ka faɗi, ka aje komai a nasa. Dan ka ga wannan san tarihi, in ka ce Ibn Taymiyya, Ibn Abdullah shine almajiri Ibn Taymiyya, sai maka dariya, sai maka dariya. Yaushe aka Ibn Taymiyya, yaushe aka Ibn Abdul Wahhab? Bayan shekara ɗaruruwa tsakanin su aka yi Ibn Abdul Wahhab, amma ka ce wannan shine malamin wancan. Kamar yanzu ne ka ce malamin Bakar shine malamin Dan Bodo fa, haka abin yake fa. Ka ce ai malamin Bakar wannan abin da Dan Bodo ya kai ya rubuta Ihya wasu na ko ai gwamna ya koya masa, shi sa ga tsarin ya zama iri ɗaya. Ai kaga sai a ganka wani ɗan ƙaramin mahaukaci ko abin a sa shi a turu. To karatu da Allah shi ke wa komai. In kai karatu ba hana kai na kadi ba, daidai ne, daidai ne, amma ka yi na gaskiya, kada ka yi shari da ƙage har ka shiga cikin hurumin bayan Allah. Allah ya sa mu dace. Ya Allah ya ce.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Shikenan, shikenan, ba shi haka. Allah ya ce tabaraka ai ta'azama an ibadatul mutakabbirina, wato Allah ya girmama, ya ɗaukaka. Allazi shine wannan da ja'ala ya sanya fi sama cikin samai burujan, wato hanyoyi ko wato masaukai na taurari guda 12. Wa ja'ala kuma ya sanya fiye a cikin sama ɗin da sirajan, shine rana mai haske, wani hasken akwai zafi a ciki. Wa kamaran da kuma wata munira mai haske, amma hasken akwai sanyi a ciki. A wata ƙira'a surujan, wato bil jam'i surujan, wato fitulu kenan. Sirajan ya ce surujan fitulu kenan masu haske kenan. Domin wannan ayar za mu ga cewa tana magana akan mala ya ce isna ashara, wato taurari ko kuma hanyoyi ko buruj guda 12. Su ne alhamlu wasauru waljawza'u wasurtanu walasadu السنبلة, الميزان, الأقرب, القوس, الجدي, الدلو, الحوت. Wannan su ne wato a taurari guda 12, wato manazir burujai kenan wannan da kuke gani.
Na wannan. To kuma wayannan guda 12 akwai ma ya ce akwai alkawakibus sayyara sab'a, akwai taurari manya-manya guda bakwai wanda suke kewayawa na ke kullum farke huna. To kowane tauraro yana da alaka da manzila. Za ku ji malamin falaki ko wannan manzila ta akarabu ne kaza. To wannan duka wannan ilimi ne shi mai zaman kansa. Akwai na ɗaya almarikh. Marikh yana cin manyan taurari. To shi yana da manzila guda biyu, yana da alhamdu, yana da aqrabu. Akwai az-zuhra, mace cewa zahara ɗin nan ta kusa da wata, ita kuma za ta taurari guda biyu, tana da as-saur da al-mizan. Wannan sunayen duka su ma suna sa musu kamar irin wannan. In ka je can masu karatu zaka ce in ka ga an ce alhamdu, za ga an yi masa wannan abun nan din da alƙar, za ka an yi wannan alamun kunama din, as-saur da an yi alamun sa, wal mizan shine alamun abun au. Sannan akwai Utarid, shi ma babban tauraro, shi kuma yana tare da manzalarsa guda, ina abun ina da guda biyu, ina aljawza'u, yana da asumbula. Akwai alkamar, su kuma shi kamar shine wata kenan, shi kuma da asultan sultan. Akwai ashams, rana kenan, shi ma cikin manyan taurari guda bakwai, tana da al'asadu. Sannan akwai almushtari, shi kuma da alqaus, yana da hutu. Wannan taurari guda biyu su aka guda 12 su ne manziloli na wa'annan wato manyan taurari da ake cewa su kawakibu sayyara guda bakwai. Akwai azuhal, zuhal mai zafi ko, yana da aljajiyu, yana da addalu. To wa'annan su ne taurari guda 12 da aka raba su. Zaka kowannen su yana da manzila, yana da wato abokan tafiya guda biyu, in ban da rana ban da wata, su ne suke da kowane yake da ɗaya. Ita wata yana da asurɗan, kuma rana tana da al'asad. To su ne wa'annan taurarin guda 12 da su ne dai aka lissafa, da su ne dai ka samu awa 12 da rana, da su ne ka samu awa 12 da dare, da su ne aka haɗa ma agogo kake gan tafi, domin suna ta alaƙa su ina tafiya, yana da alaƙa da tafiyar rana. Sannan muna karatu a gida a ƙauye, makarantar mu gidan liman. A lokacin gaskiya akwai ƙuruciya da yawa. Bayan na zo makaranta da gaban na zo ganin gida, ina zuwa cigaba da zuwa makaranta. To idan an gama karatu kullum da daddare da yake wuta kara ake hura gargare, da magarba ake farawa, ana sallar magarba da ma hura wuta. To zuwa isha'i an gama, su liman an ci abinci, to in an sai a yi sallah sai a dawo, to sai a yi mana karatu na tauhidi, wujudu, qiddamu, baka'u, makhalif, haka ake biya masu. Wannan da ake da cin alai ɗin nan, cin kawai ɗin nan, sofi 20 ɗin nan za a biya maka su, za a biya ma su, za a biya ma daki daki, misali ma'ani, ma'anawiya, wanda in ka gama su na wajibi suna koma na mustahili, su ma ai masu. In ga ba kuma sun ja'izi, in ka ga ɓangaren na Allah, to kuma sai a kuma ɓangaren annabi sama, shi ma a ga na wajibi. In ka gama na wajibi, a kuma ma na mustahili, ka gama kuma na ja'izi. To in an gama kuma, to sai a komo kuma sai a shigo wannan karatun. Za a koya ma kuma duk da ka ake za a koya ma wannan. Na farko a koya ma sunan ranaku guda bakwai ka haddace. Koya ma sunan ranaku guda bakwai: al-ithnain, al-thulatha, al-arba'a, al-khamis, al-juma'a, as-sabt, al-ahad, ka haddace. In an gama wannan kuma sai a koya ma sunan watanni guda 12: al-muharram, safar, duk sai an haddace. Tun an koma wannan, in koya ma wannan kuma, to sai a koya ma sunayen taurari na rani guda bakwai, na rani guda bakwai: far'u muqaddam, far'u mu'akhkhar, batn huti, nataha, butayn, surayya, dabran, guda bakwai. Sai to wannan su ne taurari na rani, kowace tana da kwana 13, kuma za a faɗa kowace, za a faɗa masa nake shiga ta kowace tana kwana 13. In ka haddace, za ga taurarin na rani tana da kwana 91 kenan. In ka haddace su, kowace ka haddace far'u muqaddam, far'u muqaddam, far'u muqaddam, haka ake haddace su. To wa'annan su ne taurarin rani da wancan ke fara da wancan karewa. Da rani ya kare, to sai a koya ma kuma taurarin me kenan?
Damuna kenan. Dan da an gama rani sai me? Sai damuna. To damuna tana farawa haƙa, han'a, zira'a, nasra, tarfa, jabha, harsad, guda bakwai. To kowace tana kwana 13, kuma ana lissafawa kowace kwana 13. Idan sun ƙare, to kuma ka haddace, sai akwai muka taurarin me su kuma na a wato kaka. Domin daman daga rani sai damuna sai kaka, to kuma sai taurarin kaka, su ma guda bakwai ne: sarfa, ewa, simaku, gufuru, zabnado, ikililu, kalbu, guda bakwai suka haddace. Su ma kuma kowa tana da kwana 13. In ka gama wannan na kaka, to sai kuma ɗari ya zo, su ma suna da guda bakwai: shaula, na'aim, bulda, sa'adu zabi, sa'adu bulka, sa'adu sa'ud, sa'adu kubiya, su ma guda bakwai suka haddace. Ko ta kwana 13. Don ka lissafa wa'annan taurarin rani guda bakwai suna kwana 13, fara 91 kenan. Taurarin damuna guda bakwai suna kwana 13, za ka 91 kenan. Taurarin kaka guda bakwai ko kwana 13 suna kenan. Taurarin ɗari, kaga an wuce ɗari sai a shiga mai sai ba za ta dawo. Don ka lissafa 93 sau huɗu zai baka 364. Haka lissafin yake. To wannan haka duk da ka ake koya mana muna yara a makarantar gidan liman. To kuma bayan an koya maka da ce a makaranta, to a gida tsofe sai a ce yau tauraro kaza ya kama, sai a ce huka ta ƙare, hana ta shiga, sai a ce kwana uku ta haka ake, haka ake. Su daga duwan tare su a kansa yake. So da kowanne haka ake bin su, ba sa mantawa. Amma yanzu gaskiya sun yanzu ilimin ya riga kawai ma yanzu ba a yi, da an shiga an zama yan birni kuma Allah ya kyauta. Amma gaskiya da haka ake tafiya da duk a gidan lokacin dole suke karatu a makarantar gidan liman, wanda suke sa'annin mu da yayyen mu duk sun yi wani irin wannan karatun. Haka ake da ka ake koyawa, kuma a aikaci ne a gida ake koya ma. Inda ma ta to yau tauraro kaza ya kama, ana lissa to yau kwana goma sha kaza kenan ya kare, gobe wancan za ta kama. Haka duk wannan haka ake duk shekara, ba a mantawa, ana bibiya, ana bibiya, ana bibiya. To kun ga wannan shi ma wayewa ce ta musamman, ko ba wani abu ne wanda yake abin nan ba. Fara ci gaba da karatu kuma na dogon ko ya kare ne. Eh, wannan kawai dan haska ake cewa akwai abubuwa da muke da amfani masu amfani wanda ke cikin kama wajen bibiyar abubuwa. A da haka komai zai ga cewar mutane suna sanar da an san komai, ana tsari. Ka san yanzu za ka yi share gona, ka san yaushe ruwa zai sauka, ka san za a shiga ɗari, komai ana tadinsa. Eh, kaza ya ƙare, kaza kaza ya ƙare, haka ake bi daki daki daki. Kuma kowane yanayi kamar da faɗa jiya, akwai iskar da take kaɗa wani lokacin ɗari, lokacin rani iskar da ake daban take da lokacin damuna, haka lokacin kaka, haka lokacin ɗari, kowane yanayi iskar su daban ne. To in ka saba wannan, akan koya ma da ina take kaɗa, yaushe iska take yamma, yaushe take gabar, yaushe take tafiya tsakiya. Duk ana iya sanan abin nan ta hanyar sai a fita da kawai sai a ɗibi ƙasa a ce ka gani, sai ga iska ta nan. To za ka kai lokacin an ɗiba ka za ga ba dan za ta yi ba, yanzu ka ga iska kaza ce, ka ga nan haka take. To duk ana irin wannan karatukan a da, amma yanzu gaskiya abin ya riga ya yi nisa, sai dai kuma Allah kuma ya kawo mana ɗauki insha Allah. Wa huwa allazi ja'ala al-layla.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Allah ya ce shi ne wanda Allazi, wannan da yake dare wannan da kuma rana khilfatan masu mai wa junansu, ya khulufu kullum minhum al-akhar, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya zo yana tafi. Wali ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shi sai kuma ku a bayan ƙasa. Kaga da kakanninmu ne suka tafi, iyayen mu suka zo, yanzu kuma ga su muke, mu za mu tafi, iyayen mu su kuma su tafi, jikokin mu, haka ake. Shine wannan ya mai wannan, wannan ya mai wannan. To haka su ma rana ka ce in dare ya zo sai rana ta zo, sai rana ta zo. Kuma cikin lissafi. Amma ya ce liman arada an ya zakara, ga wanda yake nufin wato zai samu wa'azi, an ya zakara ko an ya zakura, wato zai samu wa'azantuwa, aw arada shukura, ko kuma zai gode wa Allah shukran li ni'mati rabbih alaihi fihima, ya gode wa Allah a ni'imar da Allah ya yi masa a cikin wayannan, domin wayannan rana da wata ke tafiya, wato suna tafiya ne bidikka. Waje ala shamsu wal qamar husbana, wani kuma ce bi husban cikin suratul Rahman. Wato lissafi, wato ba dan rana da wata ba, da wani za mu iya sanin rayuwarmu ba. Kai in an tambaye ka shekara ka nawa ba za ka iya sanin shekara ka nawa ba. Ita rana shi za a ce waje annan laila wannan har ayataini wa mahawna ayatal layli wa ja'alna ayatan nahar mubsiratan tabdu fadlan min rabbikum wa ta'lamu adada sinin wal hisab. Can ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi. Saboda haka dan a san lissafi, saboda haka wata shi ke nuna maka farkon wata, wato farkon lokacin lissafi. Dan shi da zaka iya ganewa, dan zai fito kankani na girma ya tsakiya ya koma ƙarfi, zaka iya ganewa an yi wata guda. Amma rana kaga ba za ka iya ganewa ba, dan kullun ta fito girman ta iri ɗaya ne. Amma wata, lissafin ka na wata ne taimaka ma lissafin ka na rana, duk da cewar ba tsarin tafiyar su ba ɗaya ba ne. Ita rana tana kewaya falakinta ne a kwana 364 ko da 65, da 64 ko don wancan lissafin akwai da yake ake samun wani tauraron yana wani na zama kwana 15, kwana 14 ba, kwana 13 ba. To shine ake samu. Kamar da za ku a lissafin wato na rana ana samun Libya, za ga samu kullum wannan February ko 28, can wata yana 29, shi ake cewa Libya. To a wannan ma ana samun wato wannan lissafin a wannan tauraron ma za ka yana samun wannan. To wannan lissafin to shi zaka cewa shi kuma wata yana kewaya nasa birjin, yana kewaya a kwana 355. Za ka tsakaninsu akwai kwana 10 tsakanin tafiyar wata tafiyar rana. To amma kowane tafiya ke shi sa in ka lissafa shekara 40 ta tafiyar rana, to za ka tafiyar wata shekara 41 kenan. Da haka da haka da haka suke tafiya. To ba dan wannan ta'aqubin da wata suke yi ba, da ba za mu gane shekaru ba. Da musamman wata, dan rana kullum mutuwa take tafa da ba wani bambanci, sai ka manta lissafi. Amma wata kana ga eh wata ya kama, eh ya kare, eh ya kama, eh ya kare, zai ka lissafa 12, to ka samu shekara kenan. Amma ba za ka iya wannan a rana ba, so da ita ba ta da canjin, za ka iya ganewa wacce ce radiyo, wacce ce radiyo. Ta harka tana da canji, da wannan tana da wannan gidajen nata guda 300 da duk da ta fito yau to gobe ta take fitowa ba. Wannan bijirin a shi take kewaye a kansa. Isa za ga wata rana in ka kalli gabas, za ga wata rana, wata rana za ga hagunka take bullowa, wata za ga tsakiya, wata za ga ta hannunka ta dama take bullowa, saboda wannan manazir ɗin da ake magana akai. To shi ne ake haɗa lissafi, ake tafiyar da al'amura na rayuwa da shi, a ce an shekara kaza an yi kaza an yi kaza, amma suna tafiyar da lissafi. An gane ko? Saboda haka to wannan Allah ne domin wannan zai gode wa Allah ya samu wa'azi. To ga abun wa'azi nan, rana kawai da wata sun ishe ka wa'azi. Su Allah ya sa su akan tsari ba su canza. To kai dan adam, dan me Allah zai maka tsari ka canza? Su suna biyayya, ba su saba abin da Allah ya sa ka dan me sa kai zaka saba? Za a ce ka yi ka ki, za a ce ka bari ka ki bari. Kuma kai waye? Ka kai girman su ne? In ka duba halittar sama da ƙasa, kai waye kuma kai? La khalqu samawati wal akbar min khalqin nas ko? Da in ka duba halittar sama da ƙasa, ai sun fi girma ka ce halittar dan adam wannan dan matsaroki. To su suna biyayya, kai kuma ka ce ba za ka biyayya ba, me ka taka? To shine sai Allah ya kawo mana bayanin bayan Allah wanda su ba sa taurin kai, ba sa ɗagawa, su suna biyayya. Yace wa ibadur Rahman, akwai bayan Allah su ne allazina yamshuna al ardi, wanda suke tafiya a bayan ƙasa haunan cikin nutsuwa, bisa kinatin wa tawadu'un, da nutsuwa da tawazu.
Wai za ka taɓa humul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana, wato suka yi musu magana da ba daidai ba, kalu salama, sun sai ce aminci. Eh, wato sun musu magana mara sai a'a, sai aminci. Ai qaulan yaslimuna bi min al-islam, su faɗa musu magana mai kyau, ba su yi musu hantara ba. Walladina su ne waɗannan da yabitun suke kwana da rabbin ubangijin sujjadan, suna masu sujjada, wa qiyaman suna qiyamul layli, qa'imina ayu saluna bil, suna sallar dare. Wannan su ne bayan Allah. Kun ga su ba su taurin kai ba kenan in wa'ancan. Walladina su ne kullun suke addu'a, ya kullu suna cewa rabbana subhana azaba jahannama, ya Ubangiji ka tsere mu daga azabar wutar jahannama, inna azabaha, haqiqa azabar wutar jahannama kana garama, ta zama wato ta zama madawwamiya ce, mai lazimta ce. Kuma innaha, ita azabar jahannama, sa'at kai ta munana mustaqar, ta zama ce mazauni, ta zama ce matabbaci, wa muqama ta zama ce mazauni, aw mawdu isqar wa qama ta zama ce gurin da zaka zauna ka tabbata ce wannan guri ya munana. To Allah ka rawa mu da wata jahannama, Allah ka tsare mu da ita, ka sanya mu a cikin aljanna. Za mu kwana a nan. Insha Allah gobe muna zan je cikin Murtala wajen rufe karatu. Sai jibi kenan Juma'a shine za mu yi abin da ya sawwaka, kuma za mu rufe karatu ran Juma'a insha Allah tabaraka ta'ala. Da zarar an sako masallaci za mu yi karatun, za mu fatama, kuma ba za mu duka za mu cin awa ɗaya saboda muna da abubuwan Juma'a din a kai insha Allah. Amma dai zan zo da ya kamata mu rufe ayo, amma dai saboda da ya zama cewa an dan yi abin da aka yi sai muka ce mu bari sai ran Juma'a din, sai a yi sallar Juma'a kuma sai a katama insha Allah, sai Allah ya kai mu baɗi. Alhamdulillah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina mawlana innaka tawwabur rahim wa adam ila muslim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin, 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 amin. Dan dai a daga sa da samun ladan ku.